An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da bayyana tantama da ta babar da ƙungiyar Kiristoci ta kanta a jihar Niger cewa ita ba ta yadda kuma ta gamsu cewa an sako ɗalibanta da aka sace ba. A ƙarshe dai jami'an tsaro sun ja wasu dogayen motoci zuwa gidan gwamnatin jihar Niger da aka ga sun jera waɗannan ɗalibai guda 100 da aka ceto. Har ma an ji 'yan majalisar ƙasar Amurka da ke Najeriya game da maganar tattauna tsarin tsaro na jinjina wannan ƙoƙarin ceto ɗalibai. Yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kuma ya ba da wani sabon umarni.
Asali da ƙungiyar dattabai 'yan fansho suke gargaɗin cewa za su yi yajin aiki tsirara ne da jam'iyyar ADC ita ma dai ta ɓulla. Tana tabbatar da cewa da alamu da za a yi wannan zanga-zanga da ita domin tabbatar da karɓo haƙƙin 'yan fanshan. Sai dai tuni game da rikita ta rikitan jam'iyyar PDP in ya san muken da ke jagorancin ɓangare guda ya ɓulle na tabbatar da cewa idan har ɓangaren Damagun sun tabbatar da su ke da PDP. Kuma gangamin su ya gudanar lami laƙau me ya sanya suka je gaban kuliya. Har ba dai a coshi ɓangaren spa ba za su lamunci wasu baraguzan jam'iyyar PDP da suke neman su kashe ta ba.
A daidai lokacin da aka ƙara ɗage bikin karɓar gwamnan jihar Taraba zuwa jam'iyyar APC har zai zuwa shekarar baɗi. Shi gwamna Simi Fubaran jihar Rivers ɗin da jam'iyyar APC ta Rivers ce mai masa har guda 10. Leƙa yi babban birnin tare Abuja inda aka yana wani ganin kuskus da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Abin da ya sa suka fata hannun ko shi ma yana shirin tsallakawa jam'iyyar APC ne.
Da buƙata da Nnamdi Kanu ya gabatar wa kuliya manta saba cewa a tattago shi daga gidan gyaran halin Sokoto a canza mishi wuri, alƙalma ne daga kotun suka bullo a Litinin ɗin nan. Kotun tana tabbatar da cewa ba fa za ta canza mar wurin zama ba. Da tuni dai ita fa da shugaban ƙasa ta ɓula tana jinjinawa irin kare demokaradiyya da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi akan juyin mulki da ya zo ya gudana a ƙasar Benin. Ta kuwa shi Olusegun Obasanjo ne da yake ƙaraska cewa bai fasan yawan shekarun shi ba ma.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na an ce ka ce. Shirin Litinin na 4141. Da alamu dai har yanzu tsuguna bata kare ba tsakanin jam'iyyar APC da PDP a jihar Zamfara da ake ta zamewa daga wannan jam'iyya zuwa wata. Domin kuwa dai lokacin da 'yan masa har guda biyu suka tsere daga jam'iyyar APC zuwa PDP a makon jiya. A wannan makon kuma shugaban jam'iyyar PDP aka hanga karamar hukumar Ƙauran Namoda yana ƙaura daga jam'iyyar ta PDP zuwa APC da ya ce a gaskiya PDP ta mutu a jihar Zamfara. Shugaban jam'iyyar PDP Ƙauran Namoda Malam Sadiq Abubakar dai shi ya sanarwa da duniya cewa ya riga ya barranta ya bar jam'iyyar PDP da ya ce rikita rikita ta yawa a babban birnin tarayya Abuja a cikin jam'iyyar. A jihar Zamfara kuma ta daina motsi. Yana gaya wa duniya a wannan rana ta Litinin cewa daga wannan rana dai ya koma jam'iyyar APC dan shi ma a tafi tare da shi. A jihar Taraban da ake shirin tarbar gwamna Kefa zuwa cikin jam'iyyar APC ma wani jigon jam'iyyar APC kuma aka hanga ya tsallake daga jam'iyyar APC zuwa PDP da ya ce dama dai PDP ta mai riga ta mai wando tun a can a baya. Tsohon ministan kwadago da samar da ayyukan yi a tare Najeriya, Sanata Joel Danlami Ekenya, shi ya gaya wa duniya a wannan rana cewa daga yanzu da ya koma cikin tsohuwar jam'iyyar ta PDP da ya ce ya koma jam'iyyar PDP domin dama dai jam'iyyar ce a jihar Taraba al'umma suke raji da marmari da maradin da ya ce kuma su suka ce mai ya kamata ya koma. A dai lokacin da ake ta dogon dakon ganin shi gwamna Kefas na jam'iyyar PDP ya koma APC a bikin da ake ta ɗagewa. A jihar Sokoto kuwa gwamna Ahmad Alin jihar Sokoto haka hanga yana sakin wasu kuɗaɗe naira miliyan 1,000 da miliyan 600 a matsayin kuɗaɗen da za a yi garan bawul ga wasu asibitoci a jihar har guda shidan.
Da ya ce a inganta su a mai da su na zamani domin kula da lafiyar al'umma a jihar baki ɗaya. Kwamishinan lafiya a jihar Sokoto, Dr. Faruk Guruna dai shi ya wurno da wannan bayani. Yana mai sanar da duniya cewa gwamna Ahmad Aliyu jihar Sokoto ya riga ya amince a fitar wannan kuɗaɗe, kuma za a yi gyara ne na manya-manyan asibitocin da suka hada da General Hospital na Yabo da zai laƙume kuɗi naira miliyan 290 da ɗuriya, yayin da babban asibiti na Shagari wato General Hospital zai cinye akalla naira miliyan 382 da naira 402,397, sai kuma babban asibitin Sabon Birni wato General Hospital da zai laƙume kuɗi naira miliyan 237 da naira 199,241. Shi kuwa babban asibitin Tangaza wato General Hospital Tangaza zai tanɗe kuɗi naira miliyan 272 ne da naira 291,859, yayin da babban asibiti na Gwaranyo kuma zai cinye kuɗin da suka kai naira miliyan 291 da naira 307,701. Kwamishinan lafiyan jihar Sokoto ya ce dukkan wannan kuɗaɗe an riga an fitar da su, kuma gwamna ya ba da umarnin a gaggauta ganin an yi wannan ayyuka domin tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwar da ke damarwa a ɓangaren lafiyar al'umma baki ɗaya. Ya ce gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto kuma ya ba da wasu kwangiloli na ayyuka da suka hada da hanyoyi da cibiyoyin lafiya da ɓangaren ilimi da kuma wasu kayayyaki na zamani da za a taimaka wajen inganta ilimi da sauran abubuwan da za su kawo jihar ci gaba. Haka nan an ji wasu rahotanni daga jihar Sokoto na tabbatar da cewa jami'an tsaro sun yi arba da wasu 'yan bindiga kuma sun hallaka 'yan bindiga da dama suka kuma jikkata wasu, inda aka ce 'yan bindigan sun ranta a nakari. Rahotanni a wani rana ta Litinin sun ce 'yan bindigan dai sun tare wasu 'yan kasuwa ne suka ƙwace musu dukiya kuma suka sace su, inda jami'an tsaro suka ji labari suka yi kwantan bauna da misalin ƙarfe 8 na safe wannan rana ta Litinin. Kawai 'yan bindigan na cikin tafiya sai suka ji jami'an tsaron sun buɗe musu wuta, inda suka dinga ba ta kashi. A ƙarshe dai 'yan bindigan suka ranta a nakari, kuma duk da haka an ce sojojin sai da suka halaka 'yan bindiga guda 9, banda wasu gawaki guda 4 na 'yan bindigan da aka gani a dazukan da ke nan gefen gurin da aka yi wannan ba ta kashi. Sannan aka ceci 'yan kasuwar salin alin ba ta da wata matsala ba. Mai yiwuwa matsalar kuma amma ta nesa da babban birnin tare Abuja da Nnamdi Kanu ya ga yayi ne a gidan jarun da yake jihar Sokoto, yasa ya fara daga karar roƙon cewa da Allah a yi wa Allah a ɗago shi daga Sokoton a koma da shi Abujan da aka ciro shi, ko kuma a kai jihar Nasarawa makwabciya, inda wannan buƙata ta Nnamdi Kanu da shine jagoran 'yan tara tsuntsa ga Najeriya don samar da ƙasar Biafra ta shiga kotu a karkace, domin ko an ji alƙalin kotun tare Najeriya da ya karɓi wannan ƙara. Mashara James Omotosho na toshe buƙatar da ya ce ba za ta yi wa amincewa Nnamdi Kanu ya baro jihar Sokoto don ya dawo inda yake nema ba, har sai idan gwamnatin tare Najeriya ta ji wannan batu ta kuma amince ta lizimta tukuna.
A Najeriya da ya hango jagoran rajin kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanun da ke gidan gyaran halin Sokoto ya samu naƙasu bayan da kotu ta ce bata amince da ƙoƙon barashi na cewa a baro da shi gidan gyaran halin Sokoto ba. Ya cewa ya da dariya ya ce ya wuce wurin. Alƙali Omotosho ya riga ya yi matsiyar. Tunda yake hukunci an sa hannu an yi yadin biyadin tsakanin rundunar tsaro cike tarayyar ƙasar nan da gidan gyaran halin Sokoto. Ka riga ka zama kayan gwamnatin Nnamdi Kanu, matsawa da kai sai dai idan an samu wani sulhu tsakanin shugaban ƙasa da jagororin yankin Kadada. A Najeriya ya ce tuni ma dai wani ya ba da shawara cewa ɗaukaka ƙarar nan naka ƙilu na iya jan bau. Maimakon hukunci Omotosho na ɗaure rai da rai, ita kotu ɗaukaka ƙara tarayyar Najeriya tana iya cewa a kashe ka kurum. Kaga labari ya canza kenan daɗa. Amma ko ba menene ɗan Najeriya ce dama duk tsuntsu da ya ja ruwa shi ruwa kan ɗibga. Nnamdi Kanu dai ya yi tsalle ya burma mu ciki ne wuka. Zaman gidan gyaran hali za a ci gaba da yi nai kuma ma a Sakkwatan Shehu ba Enugu ko Fatakwal ba. Ai ka ji tsiyawa ga hukunci daɗa sai kuma abin da hali ya yi.
To sai kuma nan a jihar Kaduna, ɗaya daga cikin sojojin bakan jam'iyyun adawa a nan jihar Kaduna, Malam Lawal mai gas da fetur ne ya fito a guje na mai cewa a gaskiya akwai matsala fa a amanar da aka bawa shugabanni tun daga jihar Kaduna har zuwa tarayya. Yana mai cewa dan ba ƙara ganin irin yadda ake salo saboda al'umma ba su gamsu da abin da ake ba.
Da Bola Ahmed Tinubu da Godswill Akpabio da Honorable Abbas Tajuddin da Sanata Uba Sani da Honorable Yusuf Liman, Spikan jihar Kaduna, gaba ɗayansu sun yi failing, su ma fara tattara kayansu su bar gidajen gwamnati da majalisun da suke occupying, duba da cewa 2027 cikin hukuncin Ubangiji ba za su koma kan kujerunsu ba, Musamman ma a yanda na ji Sanata Uba Sani ya kai kasafin 2026, sai na tausaya ma al'ummar jihar Kaduna, na ce to wai kasafin 2025 da 2024 me aka yi da kuɗin, duba da cewa mu dai al'ummar jihar Kaduna ba mu ga aikin komai ba. Amma kuma abin tausayi, wai sai gashi shi da kanshi a matsayin shi na gwamnan jihar Kaduna ya fito yana maganan da idan muka ce dan girman Allah, a matsayin shi na wanda ya san zai koma ga Allah, ya zo ya gaya mana lissafi dalla-dalla na cewa sun raba taki tirela 900, wanda idan aka bi lissafin nan fa za a ga kowace local government ta sami tirela 39 da ɗoriya. Amma kuma yanzu idan ka hada Kaduna North da Kaduna South da Cikun, dan Allah al'umma sun ga tirela 100 kacal ta yi yawo a cikin wannan local government guda uku. Kai fa shugaba ne, Sanata Uba Sani, maganan ka alƙalanci ne, idan ka faɗa kamar hukunci ne ka zartar.
Amma ina ka ji wannan labari kai tirela 900 ya ce yara?
Kai da Allah dakata Baba Habu, ai ku a wannan gidan rediyon naku mai albarka ma jiya jiya na ji shi, kusan ma kamar kai ne ka ɗauko rahoton, yana cewa ya raba tirela 900 na taki ga mutum 2000. Ai kaga wannan labari ba daidai ba ne a ji mai girma gwamna kamar shi yana faɗan irin wannan magana. Ka san mun kalubalance shi a baya, ya ce ya raba tirela 500 na taki, ba mu ganta ba. Ya raba tirela 600 na shinkafa a azumi, ba mu ganta ba. Yanzu kuma a ce an raba tirela 900. Kaga duk irin waɗannan kuɗaɗe da jihar Kaduna take samu shine yake nuna cewa Sanata Malam Uba Sani shine koma baya a cikin kafatanin gwamnonin Najeriya wajen aikin raya ƙasa. Masana lissafi na alƙalumman siyasa da ayyukan raya ƙasa sun fito sun gaya ma duniya cewa shine gwamna na farko da za a fara sanarwa ya faɗi zaɓe.
Zarginsa kuke da saba lamba wajen faɗin alƙalima?
Akwai zargi mai ƙarfi a kansa. Ina aka raba tirela 900 a jihar Kaduna? Alhaji Babangida, mu ji tsoron Allah, za mu koma ga Allah. Shi yasa na ji daɗi, na gode ma Allah, don saboda mai gidan shi Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i, jinin Sardauna dodo sai raɗa, ya zo cikin tsakiyar jihar Kaduna ya nuna ma al'umma cewa yana nan da farin jininsa. A ɗinsa unguwan sarki ya yanki katin jam'iyyar ADC mai albarka, kuma da izinin Allah da wannan jam'iyya ta mu ta ADC zai kawo ɗan takarar gwamnan da zai anshi kujera a hannun Sanata Malam Uba Sani, yaron shi Malam Nasir.
Shi yake zargi da kawo wannan gwamnatin da kuke kuka da
shi ya kawo tema Uba Sani alfarma. Ai kaga Uba Sanin ya juya mai baya, amma da izinin Allah al'ummar jihar Kaduna su ma za su juya ma Sanata Uba Sanin baya.
Za su amince da tsohon gwamna?
Da izinin Allah ma Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i jinin Sardauna ya dawo da karfinsa, kuma zai kawo wanda zai anshi gwamnati a hannun Sanata Uba Sani.
Malam Lawal mai gas da fetur kenan, guda cikin 'yan adawan da ke ganin akwai buƙatar ganin an daidaita zama. Ya nuna cewa gwamnati a jihar Kaduna da 'yan majalisa da waɗanda aka baiwa amana sun gaza sun gajiya.
Kusa dai a gefe guda asalin da 'yan fansho suke nuna tambutsai da cewa za su buga zanga-zangar da ba za su lamunci duk wani yunkuri na halin ha'ula inda aka jefa su a ciki ba tare da duba hali da yanayi da suke ciki ba na aiki da suka yi har lokacin ritaya ga kuma tsufa. Rahotanni dai hango jam'iyyar ADC ita ma dai ta ta bakin kakakin ta Bolaji Abdullahi. Tana sukan lamirin gwamnatin tarayya akan yadda ta ƙi mai da hankali akan lamurra na hali da yanayi da 'yan fanshan nan suke ciki. Da ma dai waɗanda suke 'yan Najeriya ne da suka yi kwantaragi kuɗaɗensu suka makale. Su ma dai suna zanga-zangar da Bolaji Allah ya ce to babu abin da zai rage mana illa mu ma dai mu bi su. A dama da mu guda da zanga-zanga domin tabbatar da cewa an karɓo haƙoƙinsu daga gwamnatin tarayya. A cewan Bolaji Abdullahi dai gwamnati da take faɗin cewa ta riga ta zarta abin da ta yi zaton za ta samu na kuɗin shiga. A ce ita ce kuma ƙiri da muzu naira miliyan 500,000 ɗin da za ta miƙa wa 'yan kwantaragin cikin gida da suka yi mata kwantaragi bisa yarjejeniya. Amma abin ya ci tira a dakacewa jam'iyyar ADC. Za ta fa fito da 'ya'yanta ta fafata ta taya su wannan zanga-zanga domin tabbatar da gwamnati tarayya cewa ya dai kamata ta biya su haƙoƙinsu. Amma shi a gefe guda jigon jam'iyyar PDP kuma minista na birnin tarayya Abuja in ya samu kene da ya bulla yana ƙara suka cewa lokaci yayi da ya kamata ya tsatsage bayani na cewa akwai fa wasu fulogai da suka zo domin kawo matsala wa jam'iyyar PDP, kuma dai wasu fafutukansu su kashe jam'iyyar PDP.
A da haka za mu yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa ba mu ba su dama sun miƙe kafa a jam'iyyar PDP ba. Za mu yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa mun wartake su a jam'iyyar PDP. Amma dai ya kamata ɓangaren Umar Damagun da suke hakikace cewa suke da jam'iyyar PDP, kuma sun gudanar da gaggami sun yarda da shugabancin jam'iyyar PDP da suke kai yanzu. To kawai ya kamata ne su yi saɓi zarce su ci gaba da gudanar lamuran su, kar su je gaban kuliya. Domin idan dai sun ce gangami da suka gudanar ya tabbata, to babu abin da zai rage. Illa kawai a gansu suna ci gaba da gudanar lamura ba tare da zuwa amsa kiran kuliya man ta saba ba. In yasa muke ce lokaci zai nuna muke da jam'iyyar PDP. Za kuma mu yi fafutuka wurin tabbatar da kare muradunmu gaban kuliya, da ƙarshen ƙarshe dai gaskiya za ta yi halinta.
To sai dai game da maganar tsarkake tsananin tsamun tsaron da aka tsinci kai a Najeriya kuwa, ɗaya daga cikin masu fashin baki a kafafen labaru a Najeriya, Alhaji Sani Abdullahi Shinkafin, da ya bayyana cikin shirin ko iyalansa a gidan rediyo Nagarta ne, ya bayyana yana gaya wa duniya cewa a gaskiya maganar tsarkake tsamun tsaro ba akwai babban matsalar da ya kamata a lura.
Tun shekara 15 ta gabata, duk gwamnatin da ta zo za ka ji an ware maƙudan kuɗi, kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ga kasafi na ƙasa. Ina kuɗaɗen? Ina kayan yaƙi da ake ce wa a sai? Ina jiragen? Sai ka isko kawai masu madahan iko sun zanna sun waware kuɗin, tun daga ministocin tsaro har jami'an tsaro har sauran waɗanda kula har sai ka ji an wawashe kuɗin, ana cewa kuɗi ne waɗanda ba a bincike, ba a binciken su sai lahira. To idan ka dubi irin wannan cin hanci da rashawa, yaushe ne za a lalabo kan matsalar tsaro? Idan ka dubi tun da shekara ta 1969, 'yan arewacin Najeriya su ne shugabannin ƙasar da aka yi tun daga Olusegun Obasanjo har Jonathan har Buhari har Tinubu. Ya ka dubi cewa duk yawancin madahin iko na tsaro yana hannun 'yan arewacin Najeriya, amma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. So kiran da nake ga shugaban ƙasa, tun da ya canza askarawan dakaru, askarawan sojoji na Najeriya, to ya kamata waiwayo ma'aikatar tsaro ta ƙasa ya kuskure ba a nemi waɗanda suka iyawa bisa ga halin da ƙasar ga take ciki ta arewacin Najeriya na ma Najeriya gaba ɗaya. Akwai matsalar satan mai, bututun da fasa bututun mai, akwai matsalar garkuwa da mutane, akwai matsalar ƙungiyar asiri ta ƙasa, za a ƙungiyar asiri duka a kudanci da arewacin Najeriya. Amma matsalar tsaron ta sata shanu, Boko Haram, kisa ba mutane ba ƙaƙƙauci. Idan ka dubi mutanen da ake kashewa arewacin Najeriya, duka yawancinsu musulmai ne ma. Idan ka bi ƙididdiga, to ta yaya za a lalabo waɗannan matsaloli? Shine a samu waɗanda suke da suka san aiki.
Dakta, ka jingina wata matsalar akan gwamnoni da kace ko an ba su kuɗi ba sa bayanin me suka yi da shauransu. Wasu na ganin gwamnoni ba su da iko saboda ba su da sojoji, ba su da 'yan sanda.
Gwamnoni ba su da sojoji, ba su da 'yan sanda, ba su da civil defense, amma su kuma ana ba su kuɗi. Me suke da kuɗaɗen? Ai abubuwan da suka haddasa wannan matsalolin tsaro shine rashin ilimi, talauci da fatara, rashin yin noma da kiwo. Yara za a gara yara yadda miliyan 50 zuwa miliyan 80 suna gararan ba bisa titi a arewacin Najeriya. Ba a biya masu NECO, ba a biya masu WAEC. Talauciya mutane yawa, babu tarbiyya. Kamar ya yi gaya maka duk bayanoni abubuwan da suka tattara wannan abubuwa. Idan ka dubi yanzu tituna na cikin gari, wasu ƙasar jihohi ba su da kyau, tunduna na karkara ba su da kyau, babu ruwa. Abun koya, abun bakin ciki, har yanzu ana gayyato shugabanni wai zo su buɗe borehole a arewacin Najeriya. Har yanzu ana gayyato mutane wai zo su buɗe firamare school a arewacin Najeriya. Tun da aka samu yancin kai shekara 65, a cewa har yanzu in an kai wai honho water board wai ana gayyato wasu shugabanni su buɗe, ai abun kunya ne.
Ɗaya daga cikin masu fashin baki da sharhi a kafar labaru a Nigeria, Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi kenan. Lokacin da yake shimfiɗar shaida wa duniya irin matsalar da ya ce ya riga ya gani baro-baro a harkar tsaron Nigeria. Da ya ce ma damar ba a ɗauki matakan tumɓuke matsalar tsaro daga tushe ba, to akwai sauran aiki a gaba. Dr. Sani Abdullahi Shinkafin na shimfiɗa wannan bayani a shirin Kowa Iya Allo ne. Shi kuma Malam Awal Yakub Baban Yara na gaya wa duniya a cikin shirin Rana.
Mudin aiki cewa ai maganar tsaron ma na da alaka da rashin aikin yi da kuma yadda aka karya harkar noma a arewacin Najeriya, da ya ce hatta na gyare-gyaren da ake ganin ana yi akan harkar tsaro a Najeriya fa ba wai dan 'yan arewa ko masu matsalar tsaron ake ba.
Gwamnati, tunda mun ji lokacin da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi umarni cewa a karya farashin kaya. To sai jama'a, abin da ya sa nake magana akan 'yan majalisa kenan. Sai 'yan majalisa suka zira mushi ido, sai ya kare mutanen shi saboda masana'antu, tun daga masana'antun yin kayayyakin kai har masana'antun yin ruwa da ake samu mare lafiya suna kudu ne. Kai masana'antun kaji ma suna kudu ne da abincin kaji.
Shi sa shi farashin kaji da kwai bai sauka ba.
Abincin kajin ma bai sauka ba da kwan. Su mutanen su bai isa ya karya su ba, ya karya musu kasuwa darajan kaya. Saboda haka aka ba su ba za su yadda ba. Mu kuma suka zira ido aka yi mana irin wannan ragas din aka karya mu. Su kayan su na nan a inda yake da gwanjo aka yi. In tsakani da Allah yake yi, komi ne ya kamata ya To abin da za a lura da shi shine mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu daga rantsar da shi zuwa yau, zuwan shi Faransa so nawa?
karye.
Sannan kuma a wasu irin lokuta yake zuwa? Yakan yi wata 3, wata 6 yana ƙasar nan. To kuma sai a lura da wani jita-jita ya kwarmato cewa an yi ƙoƙarin jijjige gwamnati, daga lokacin zuwa yanzu ya fita ƙasan, to me yasa bai fita ba? Don haka nan akwai zargi mai ƙarfi da ake yi cewa wannan sauye-sauyen da ake na tsaro ba don al'umma ba ne, don gwamnati ne, a tsara gwamnati ne. Domin hanyar da za a bi a tsara al'umma mai sauƙi ne, shine a koma tsara garuruwa, a bar kallon idanunan mutanen da ake tsarewa. Abinda shugaban kasa ya ce za a janye 'yan sanda a kawo masu wato civil defense su kula da ɗaiɗaikun al'umma wanda suke da buƙatan tsaro, dan an sani cewa in an baka ɗawainiya na al'umma, wato a matsayinka na shugaba, ciyaman ko wani minista ko wani abu, kana da buƙatan wani gwargwado na kariya. Amma ba irin wancan da muke gani a kwashe 'yan sanda tili ƙaramar hukuma, kowa ya je ya duba ya gani. Za a ɗauki ƙaramar hukuma ko ward, mazaɓan kansila, za ka tarar da babu 'yan sanda ƙwara 5 ko 10 da kayan aiki don wannan al'umma. Ya za a yi tsaro ya samu? Saboda haka kuma ƙasar Faransa da ta ce za ta zo, ai idan mutum ya ce zai baka riga ta jikin shi kake duba. Ƙasar Faransa shekaranta nawa a Mali, ina tsaron yake? Ƙasar Faransa shekaranta nawa a Nijar? Ƙasar Faransa shekaranta nawa a Chadi, ina tsaron yake? Saboda haka abin da yake faruwa shine abin da ƙasar Faransa yake kawo ta tana zuwa ne satan ma'adanai. Saboda haka duk wani abin da ya shafi harkan tsaron mu yana wurin shugabanninmu. Idan sun so mu samu, idan kuma sun ci gaba da abin da suke yi, to kuma mu sai dai abin da kuma hali yayi. Amma muna fata cewa da wannan kurari da aka yi da zara ido da aka yi ma wannan gwamnati daga ƙasashen waje da kuma zaɓe da yake zuwa, to watakila ma iya samu mu ci arziki a wayo mana a kalli ɓangaren tsaron.
Ɗaya daga cikin masu sharhi a kafafen labaru a Nigeria, Malam Awwal Yakub Baban Yara kenan, lokacin da yake gaya wa duniya cewa irin gyare-gyaren da ake ganin ana yi akan maganar tsaro a Nigeria a yan kwanakin nan suna fada wani dalili na daban a gefen da ya ce ba ainihin damuwar maganar tsaron talakawa ce ta sa ake gyare-gyaren ba.
Sai dai a gefe guda fadar shugaba Bola Ahmed Tinubu da dai tabla tana jinjina wa shugaba Bola Ahmed Tinubu da tabbatar mishi da cewa fa ya riga ya zama jigo kuma jagoran kare muradun demokaradiyya a nahiyar Afirka ta Yamma. Fadar shugaban ƙasar dai ta ci gaba da tabbatar da jinjina ta ga shugaba Tinubu yadda ya yi ƙoƙari wurin tura dakarun Najeriya da madai jiragen yaƙin Najeriya zuwa ƙasar Benin da tuni aka yi yunƙurin hamɓarar da shugabanta, amma jajircewan sojin Najeriya da aka tura ya sanya suka kori masu yunkurin juyin mulkin da ke ƙarƙashin Laftan Lakan Pascal Tigri. Da wannan ne ya fada shugaban ƙasa ta ce dolen dole a jinjina shugaba Bola Ahmed Tinubu da dai jajirtacce ne da ya imani da amana da demokaradiyya. Gashi kuma har yana tabbatar da hakan ta hanyar kare ƙasashen nahiyar Afirka daga kutse na jami'an soji. Shi kuwa can a gefe guda tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne da aka hanke shi yana tabbatar cewa magana fa na yawan shekaru na a duniya buge-buge ne kawai nake, amma ba ni da takikan nawa ne shekaru na, amma dai ina alakanta shekaru na ne da abokan karatu na a makaranta da yanayin musamman dai waɗanda suka kawo nan lokaci a raye. Olusegun Obasanjo dai ya ce da yawan waɗanda suka yi karatu da shi, musamman dai mutum shiddan da ya makarantar sakandare da su, babu wanda bai wuce shekaru 90 ba a duniya. A da haka ba zan iya faɗin shekaru ba, amma dai na iya alƙalancin shekarun ta hanyar amfani da shekaru da suke da shi a duniya.
To sai dai daga fagen fafa ta fafutukar ficewa daga wannan jam'iyya zuwa wata kafin dinkarar.
Zaben da ke tafi a Najeriya, maganar ficewar gwamna Agbu Kefas na jihar Taraba ce ke ƙara tangarɗa da tarnaƙin da har yanzu dai ba a tsaida rana ba, aka ƙara ɗagewa. Gwamna Kefas ne ya riga ya sanar da ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa APC, har ma mukarrabai da jami'an gwamnati da 'yan majalisa na shigewa cikin jam'iyyar APC domin yi mai share fage. Ya shirya shiga cikin jam'iyyar APC da za a yi ƙasaitaccen biki tun a watan Nuwamba. Amma biya gagar aka dawo da shi wannan wata na 12, kuma yanzu an ƙara ɗagewa har sai da Allah ya kai mu shekarar baɗi a watan 1. Da aka ji shugaban jam'iyyar APC jihar Taraba, Alhaji Ibrahim Tukur, na tabbatar da 'yan Najeriya cewa gaske ne sai da Allah ya kai mu watan Janairu za a yi ƙasaitaccen biki na karɓan gwamnan jihar Taraban, amma da yanzu an ɗage saboda wasu matsaloli da ke ta yawo. A dai lokacin da wasu ke ganin wannan na nasaba da irin tirka-tirkar da ta balle tsakanin wasu gaggan jam'iyyar APC da shi gwamnan Taraban ke cirin tsallakawa, har ma an dakatar da wani ɗan majalisa da wasu waɗanda aka dakatar wanda aka dinga rikita-rikitar da shugaban jam'iyyar APC ya ce yanzu an riga an Daidaita Sahu, amma dai ba za a yi wannan biki ba sai watan Janairu tukuna. Wannan ɗage-ɗage kuma bai hana aka hangi gwamna Simi Fubaran jihar Rivers ya ribaci damar dankara zuwa babban birnin tare Abuja don gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Simi Fubaran da ya nemi takatar ko a makon jiya lokacin da 'yan masa suka dinga zuke jiki da shugaban Masar dokokin jihar Rivers da wasu 'yan masa guda 17 da suka tsere suka bashi da 'yan masa guda uku a cikin jam'iyyar PDP. Ya leƙa da yammacin wannan rana da misalin ƙarfe 5 da ɗuriya, inda ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da suka kwashe kusan minti 45. Sai dai kuma ko da gwamna Simi Fubaran ya fito bai gaya kowa komai game da ganin ba, yayin da suke ganin wannan dai ba zai rasa nasaba da shinshinar ganin shi ma ya tsallaka cikin jam'iyyar APC domin samun tsallake daga tarkon tata burzar da ya tsallake can a baya ba. Wasu kuma na ganin ya je ya kwankwasa ƙofa ne don gane gaskiya abin da yasa ake mai wannan yar zami. Sai dai kuma kowace irin zamiya ma za a ɓangaren tsaro dole ne a fito fili, babu zamiyar a zazzage zallan abin da za a yi wa al'umma su gani a ƙas. Domin kuwa sa'o'i kaɗan da ƙungiyar Kiristoci ta CAN a jihar Niger ta ɗaga karancewa a gaskiya ita bata gani a ƙas ba ɗalibai guda 100 da aka ce an ƙara cetowa cikin ɗalibai 303 da aka sace a wata makaranta ta coci. To yanzu dai kam ta tabbata an riga an dawo da nan ɗalibai, har ma bayan ɗaga wannan kara na ƙungiyar CAN a jihar Niger an ga ɗaliban iri da muzu a gidan gwamnatin da gwamna Bago ya karɓe su a wannan rana. Ɗaliban da aka gansa a cikin kaya mabambanta dai sun shiga gidan gwamnatin jihar Niger ne a cikin motocin da sojoji suka yi wa rakiya, inda gwamnan jihar ya ɗauki hotuna kuma har ma an ga yana gaisa daga cikin wasu ɗalibai guda 100 cikin ɗalibai 303 da dama can guda 50 sun tsero, yanzu har yanzu ana neman kusan 150 da gwamnatin jihar Niger ta ce wannan nasara ce matuƙa. Har ma an hangi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na tabbatar da duniya cewa da sannu ya riga ya ba da sabon umarni a tabbatar da dukkanin ɗalibai da aka sace da waɗanda ke hannun 'yan bindiga an kwato su an dawo da su daga dukkanin jihohin wannan ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya fitar da wata sanarwa jim kaɗan bayan ganin waɗannan ɗalibai guda 100 da aka ceto daga jihar Niger, ya gaya wa duniya ta bakin Bayo Onanuga cewa a gaskiyar magana ya jinjina sojojin wannan ƙasa, amma yana baiwa sojojin umarni cewa su tabbatar da basu ƙara barin aka sace wasu ɗalibai a wata makaranta a Najeriya ba, su kuma tabbatar da duk ɗaliban da ke daji an dawo da su. Yana mai cewa lokaci ya yi kawai a fito na fito wajen farke layar matsalar tsaro a Najeriya. Da Bola Ahmed Tinubu ya ce akwai damuwa matuƙa a ce ɗalibai na daji a dai lokacin da ya kamata a ce suna kwankwadar ilimi. Yana mai cewa umarni ne wannan ga sojojin Najeriya su tabbatar da sun tattaro dukkan wanda aka sace a daji a dawo da su gida. Dama dai an ji wakilan Amurka da suka zo Najeriya dan gani a kas game da zargin da shugaba Trump ya yi wa Najeriya na cewa ana kashe Kiristoci, amma suka ce bari zo su gani a kas bayan ganawarsu da mai bai shugaban ƙasa share harkokin tsaro ma Nuhu Ribadu. Suna gaya wa duniya cewa sun zo gari tun ranar Lahadi kuma an tattauna, amma dai sun ji daɗi matuƙa ganin ɗalibai guda 100 da aka ceto su a makarantar da Amurkan ta ce sai dai fa ya kamata a gaya wa Najeriya yanzu an gama tattauna an samu seti, kawai aiki ya kamata a yi wajen tabbatar da an murkushe matsalar tsaro baki ɗaya. Dan majalisar Amurka Riley Moore na cikin 'yan majalisar da suka zo Najeriya don wannan gani, kuma ya gaya wa gwamnatin Najeriya jim kaɗan bayan zaman da suka yi da mai baiwa shugaban ƙasar sharar harkokin tsaro ma Nuhu Ribadu cewa dole ne a fito na fito wajen farke layar matsalar tsaro, musamman dai a yankin arewa maso gabashin Najeriya da kuma arewa ta tsakiyan. Da aka ji dan majalisar na ƙara nanata maganar shugaba Trump cewa Kiristocin da ake kashewa ne damuwar Amurka, saboda haka wannan yankuna guda biyu, wato arewa maso gabashin Najeriya da kuma arewa ta tsakiya, su ne guraren da suke so a tabbatar da an yi fito na fito da 'yan bindiga domin tabbatar da an murƙushe matsalar Tsaron baki ɗaya. To sai dai mu da yake ba mu da wata matsala da saƙon da kuke aikowa, balanta mu murkushe su, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ina yi muku godiya da irin yadda kuke tsage gaskiya. Sako daga Abdulrashid Usman Awai. Sako mana gaba kuwa ya ce salam an ce ka ce an ce 'yan jam'iyyar PDP ne suka sace kuɗin ƙasa. To su kuma 'yan jam'iyyar APC da me za a kira su? Saƙon Sale mai shinkafa unguwar Rimi Giwa. Mai wannan sako ko ya ce ku faɗa Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i muna tare da shi a shekarar 2027 kuma sai mun karɓi mulkin Najeriya. Sakon Aliyu Idris Iyatawa ƙaramar hukumar Giwa. Abdul Jali unguwar Karfe Zaria City kuwa ya ce to lokacin kwaɗayin taliya da 1000 ya kawo jiki. Shin za mu gani za ku sake karɓar taliya ne da 1000n ko za ku yi hankali ku gane? Mai wannan sako ko cewa ya talakan ƙasa ta da yana karɓar gashi. Allah ya kama mana sauƙi. Sakon Hamza Yariman Sabon Gida Turawa. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murafin iko su tabbatar na shi ne. Kwanaki dai ake keɓe za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 537 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kuɗin da suke ganin sun dafe dindindin. Na ma ba za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju-wujin wujugo su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Samfan Bego ɗauki rayukakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya, hauro biyawan hauro ya an ka jiye da kaya komiyan ɓagazuwan tsirai, na kul'ayi da ya baje walwalibar nomawa, yanda makarantiyan hauro biya hauro biyawa sai kai ya komiya aka yi, na wuce ƙurƙawun hauro biyawa ‘'yan baba lolo, RPC, lambun fatu da amarmari, da sadan sai masu carki, a surwaje bolan tuna baya dai sai kai da komiya shi kai. Na langaɗa lamshin Zaɓi Sonka dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Dan gani ya kwadalle ƙurƙa'un hauro biyawa a sambiti. Ya dai ragai gaba hauro bi. A yi sambetin kwakwayan doke ƙurƙa'u nai agatin biya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.
Shi ne.